A yanzu ko Najeriya kamar zan kuma za a samu inganci na shugabanci wanda ya wuce tunanin mutum da izinin Ubangiji. Mutum zai iya kasancewa ɗan shekara 100, za ka iya ba shi shugabanci wanda yake da shekara 15 ko 18, sai ya zo ya yi abin da shi wannan ɗan shekara 100 bai yi ba misali. Abin da ake buƙata a shugabanci a tunanina, na farko mutum ya san kansa, shi a karan kanshi. Kowa sai ya yi abin da ya kamata kafin ƙasa ta saitu. Kowa sai ya yi abin da ya kamata kafin shugaban ƙasa ya yi abin da ya kamata ya yi misali. Mun shigo wani.
Na san masu kallon mu za su so su ji ɗan ta'aliƙinka dangane da yadda aka gudanar da zaɓe, musamman kai kana daga cikin matasan da a Najeriya suka sami wannan kujera ta takarar sanata. Wani irin?
Malam Mu'azu, na farko dai samun matashi a kan harka na shugabanci ko kuma wani muƙami na siyasa ba abu ne sabo a Jigawa ba, kuma a ƙasar ma ba sabo ba ne. Idan muka kalli a mataki na jiha misali, za mu kalli kamar lokacin da aka yi SDP da NRC, mai girma kuma uba Barista Ali Sani Birnin Kudu. Ina ji a kan shari'a da ake ta fama a kai shine ko shekarunsa sun kai 30 ko ba su kai ba. Ba maganar shekara 40 muke ba ko shekara 40 da wani abu. Jihar gaba ɗaya ba wakiltar wani fanni a Jigawa ba misali. Idan kuma ka kalli lokacin da mai girma gwamna Alhaji Ibrahim Saminu Turaki shi ma ya zo, shi ma a lokacin shekarunsa nawa a misali wanda suka nemi jihar ko kuma suka mulki jiha a wannan lokacin. Idan muka dawo a mataki na ƙasa gaba ɗaya, lokacin da shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya mulki Najeriya, shekarunsa ba su kai 30 ba. Lokacin da mai girma marigayi Muhammadu Buhari ya mulki Najeriya a mataki na sojoji, shi ma shekarunsa ba su kai 30 ba. To saboda haka ba wani abu ba ne. In ka ƙetara kamar Macron a France, shekararsa nawa misali yake shugabantar ƙasa kamar France misali, kamar Paris. To a tunanina ba abu ne na shekaru ba. Menene mutum zai iya? Wannan shine babban abu. Mutum zai iya kasancewa ɗan shekara 100, za ka iya ba shi shugabanci wanda yake da shekara 15 ko 18, sai ya zo ya yi abin da shi wannan ɗan shekara 100 bai yi ba misali. Abin da ake buƙata a shugabanci a tunanina, na farko mutum ya san kansa, shi a karan kanshi kafin ya fara tunanin al'ummarsa. Wane ne kai? Ya natsuwarka take? Ya iliminka yake? Ya alaƙarka da al'ummarka take? Ya kishin al'ummarka misali yake? Ina tunani a yanzu irin waɗannan abubuwan yana da muhimmanci mutane a lura da su misali. Ba abin da zan zo in baka ba, ba abin da zan zo in yi barazana na shekaru ko na wani ni'ima da Allah ya ara maka na wani lokaci ba, ba shi ba. Harkar mulki abu ne wanda yake da wahala, nauyi ne babba, ba abu ne mai sauƙi ba. Kuma har ga Allah a yanayi na mulki na yanzu, dole matasa su shiga. Wanda suke da ƙarfi da jini a jiki, wanda za su tsaya su yi aiki tuƙuru da lafiyarsu da tunaninsu. Lafiya tana cikin abubuwa matakai da ake buƙata na shugabanci. So saboda haka alhamdulillah da wannan ni'ima da Allah ya mana, ba da za mu ce sai dai mu gode mishi.
Amma wasu za su ce wai injiniya, me yasa baka fara daga ƙasa ƙasa ba, kawai sai aka ganka ka tafi sama saɓa?
Kuma za a samu inganci na shugabanci wanda ya wuce tunanin mutum da izinin Ubangiji. Na farko, Allah ba zai baka abin da ba za ka iya ba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ya san za mu iya, shi sa ya ba mu. Kuma experience ɗina a inda na yi ayyuka da sauransu, akwai abubuwa da yawa wanda za mu kawo akan harkar wakilci na Majalisar Tarayya na ƙasa. Kuma ba abun alfahari ba. A irin matakai na ayyuka da na yi, na yi aiki wanda ya fi wannan ba. Me nake nufi da haka? In terms of kamar demand na zunzurutun aiki ɗin misali. So alhamdulillah, ba wani abu ne da muke ganin cewar ƙalubale ne a kanmu ba. Kamar yadda na baka misali, lokacin da wayannan shugabannin da na lissafa a ciki suka yi mulki, ba su kai shekaruna ba. Ba su kai gogewa ta ba, kusan ma da ilimina. So saboda haka ina gani, cikin ni'imar Ubangiji ba abu ne da zai zama ƙalubale ba. Abin da ba a so shine ba wai shekaru ba, a baka abin da ka san ba za ka iya ba. Kuma ko da a tarbiyyar mu na addini, idan aka baka abin da ka san ba za ka iya ba, bai ma halasta ka karɓa. So wannan mu shine tunaninmu, mun shiga da zuciya ɗaya, kuma Allah ya sani mun shiga don al'ummar mu ne. Kuma da izinin Ubangiji za mu taka rawa da ya kamata da abin da al'umma.
Me za ka ce dangane da mulkin Shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To, alhamdulillah, Allah ya ƙaddara mana Bola Ahmed Tinubu shine shugabanmu na Najeriya. Kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya yi mulkinsa, wanda kowa ya yarda cewar shugaban ƙasa Buhari mutum ne ba mai son abu na duniya. Amma duk da haka mun samu ƙalubale. Saboda mulki ba wai iya shugaba ba. A'a. Dole in muna so mu yi ma kanmu adalci, sai mu da kanmu mun kalli kanmu. Ya muke mu'amalantar shugabanninmu a mataki na majalisa, a mataki na muƙamai wanda shugabannin ƙasa za su naɗa kamar ministoci da kuma shugabanni na head of parastatals ta harkar tsaro, sojoji da 'yan sanda da sauransu. Kowa sai ya yi abin da ya kamata kafin ƙasa ta saitu. Kowa sai ya yi abin da ya kamata kafin shugaban ƙasa ya yi abin da ya kamata ya yi. Misali, mun shigo wani yanayi wanda akwai ƙalubale da yawa. So amma koyaushe a matsayinmu na mutane, koyaushe muna da kyakkyawan zato akan shugabanninmu. So muna sa rai da izinin Ubangiji, za a samu abin da ake buƙata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.